Wata sabuwa. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje a gurguje, kamar yadda za ku ji cewar akwai wani cable na intanet wanda yake supply internet ga ƙasashen duniya, wanda in ba don shi ba, ba za mu samu damar sadarwa kamar haka ba, wanda ya zama an yi wiring ɗin shi a duniya wajen gudanar da harkokin intanet. Yana ƙarƙashin tekun Hormuz na yankin ƙasar Iran kenan, inda Iran ta fito ta yi wani babban sanarwa mai mahimmanci cewar to nan gaba ba wai maganan wucewar jirgin ruwa zuwa ƙasar Iran ba sai sun biya kuɗi. To baya da wannan, yanzu an zo maganar wannan cable ɗin da yake ƙarƙashin ruwan tekun Hormuz, shi ma nan gaba biyan shi za a yi, sai an sa haraji a kai. Kuma idan ya ɓaci, lalle lalle injiniyoyin Iran su za su zo su yi wannan gyaran, ba wata ƙasar daban ba. Tirƙa shi, wato lalle an tsokano tsuliyar dodo. Da wannan dokar za ta sa duniya ta girgiza, hankalin duniya ya dawo kan ƙasar Iran, wato ya dawo kan yaƙin da ake yi tsakanin Iran da Amerika. A wata majiya da muka ruwaito mai ƙarfi, inda take nuna cewar gwamnatin Amerika ta fara shiga damuwa da jin wannan mataki da ƙasar Iran ta ɗauka, inda take cewar ba fa Iran ba ce super power, su American su ne super power. Ba zai yiwu haka, saboda haka ba zai yiwu a ce ƙasar Iran tana saka ma ƙasar Amurka da duniya dokoki kala-kala ba. Baya da cewar ita dama can har yanzu bata amince da maganar wucewar jirgin ruwa na sai an biya haraji ba. Turka turka turka. To wannan al'amari ya zai kasance? ‘Yan uwa, ku biyo mu cikin update na gaba domin jin yadda ta kasance. Sai kuma update na gaba, inda za ku ji turka-turkar da ke tafiya tsakanin shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da kuma shugaban ƙasar Amerika, inda suke so ƙoƙarin sa mar takunkumi ko kuma suke ƙoƙarin ganin bayansa a fakaice. Ya fito ya yi matuƙar bayani mai mahimmanci sosai, inda yake cewa yaƙar ƙasarsu fa kamar yaƙar duniya ne. Don in aka ce an yaƙi ƙasarsu har an kai ga matakin da aka yi nasara a kan shi, to zai a iya sakin makamin nukiliya automatic ya iya tada kanshi da kanshi, wanda kowa ya san irin sakamakon da zai biyo baya. ‘Yan uwa, ba tare da na cika taku da surutu ba, a ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran ‘yan uwa su amfana. A yi sauraro lafiya.
Ƙasar Iran ba za dai ta bari su huta ba. Idan ta ba su aiki, kafin su gama take ƙara loda musu wani sabon aikin akan tsohon aiki. A halin yanzu fa, biyo bayan maganar mashigin Hormuz da ƙasar Iran ta ce duk jirgin da zai wuce dole sai ya ba da kuɗi kafin ya wuce. Ba a gama amincewa da wannan dokar ba, ko in ce America ba ta gama yadda da wannan ba. A halin yanzu Iran ta bijiro da sabbin proposal na cewa waɗannan cable na network, cable ɗin da in ba dan da su ba yanzu wannan maganar da nake yi ban isa in ɗora ta a social media ba. Waɗannan cable ɗin na intanet waɗanda suke ƙarƙashin teku, waɗanda sun karatsa ta mashigin Hormuz, yanzu Iran ta ce zaman su a nan wurin, saboda nan wurin territory ɗinta ne, dole sai an biya ta. Ta ce yanzu dole sai an dinga biyan ta zaman da suke yi nan wurin. Sannan kuma irin kula da su da irin koda wani gyara ya samu, dole kamfanonin Iran ne za su zo su duba su gyara kuma a biya su. Sannan operation na yau da kullun shi ma ƙasar Iran ce za ta dinga yi a biya ta, tun da dai suna yankin ƙasar Iran. Kun ji fa, kun ji fa, wadda tun can fari fa ba ruwanta da mashigin Hormuz, kowa wucewa yake yi. Amma da sun ka tsokalo ta da wannan yaƙin, ta ce to ba za ta bari su huta ba. Ta ce duk jirgin da zai wuce sai ya biya. Sauran ƙasashe suna biya, amma America ba ta gama yadda ba. To yanzu again ga cable, Iran ta ce dole sai an biya ta kuɗi kafin a ci gaba da amfani da waɗannan cable ɗin, wanda maƙudan kuɗaɗe kamfanonin network irin su software sun ka kashe wurin abun nan ne samar da waɗannan cable ɗin. Amma Iran yau ta ce dole sai an biya ta. Sannan kuma rundunar IRGC sun fitar da wani zazzafan gargaɗi, sun ce yanzu haƙurinsu ya ƙare, duk wani hari Ko da ɗan ƙanƙanin hari ne akan jiragen dakon man fetur nasu ko jiragen yaƙi, kai ko ma wani irin hari ne akan jiragen su, za su ƙaddamar da munanan hare-hare akan jiragen ƙasar Amerika da sansanin sojan ƙasar Amerika. Za su zaɓi dai wuri mai mahimmanci sai sun darje, bayan sun fatattaki jiragen Amerika, sannan su kai ma wani wuri mai matuƙar mahimmanci na Amerika hari, wanda ya haɗa da military base ko kamfani ko ma menene sun haka dama. Sun ce za su ƙaddamar da munanan hare-hare kuma da sabon salon da tun da an ka fara wannan yaƙin ba su taɓa amfani da shi ba. Kun ji fa irin gargaɗin da sun ka fitar, sun ce haƙurinsu ya ƙare kawai.
Wato malam, Allah mai lokaci. Yau ƙasar Iran ce take sawa ƙasashen Turai da ƙasar Amurka kanta. Ƙasar Amurka fa take kira ita ce super power. Da kuma ƙasashen Turai take ja musu kunne, take musu gargaɗi cewar wajibi ne su biya taraji ta wannan wayoyin sabis ɗin, kuma sai ya zama dole kashi 90% na duba bayanai ko kuma na bayanan da ake na wannan yanar gizon wannan yankin, kashi 90 ya zama jami'an ƙasar Iran ne za su control ɗinta. Kai zama. Wato malam, wannan yaƙin fa da aka shiga tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila ba ƙaramin ceto Iran yi ba, ba kuma ƙaramin ceto ƙasashe. Ka inna lillahi. Wato da ba shiga yaƙin nan ba, da yanzu Iran ana nan tana daga Amurka fa tana ganin kamar ta fi ƙarfin da ƙasashen Turai da ba su san wace ce ƙasar Iran ba. Yanzu ƙasar Iran ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu faɗa a ji a duniya. Jama'a, wannan abin da kuke gani, wannan igiyoyin da kuke gani, su ne igiyoyin sabis da duk wata sadarwa da ake yi su ne. To sun bi ta sun shiga Hormuz. Yanzu Iran ta ce kashi 90% na juya ko kuma control ɗin wannan sabis ɗin zai komo hannunta, wajibi ne kuma su ƙasashen Turai sai sun biya taraji. Inna lillahi wa inna raji'un. Malam, Allah ya kara annabi daraja. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ya samu dace.
Ba da zafi zafinta a halin yanzu shugaba Kim Jong Un ya yi updating constitution din shi da ya ba shi damar amfani da nukiliya kai tsaye, automatic nuclear missiles launch, duk lokacin da aka yi assassinating din shi ko kuma aka kifar da gwamnatin shi. Bari muku abin yadda za ku gane. A halin yanzu shugaba Kim Jong Un ya yi updating constitution din shi da ya ba da damar a yi amfani da nukiliya kai tsaye ga wata ƙasa da ta hare shi. Misali, idan wata ƙasa ta kuskure ta hare shi, aka kashe Kim Jong Un ko kuma aka kashe gwamnatinsa, to kai tsaye automatically, babu sulhu, babu wani abu, za a yi amfani da makamin nukiliya akan wannan ƙasa. Wannan lamari da ƙasar North Korea ta yana kama da tsarin dead hand da ƙasar Rasha ta yi a shan shekarun baya. Dan ba ku manta ba, su ma suna da wani tsari da idan aka kashe kowa a ƙasar Rasha, nuclear weapon ɗinsu zai activating da karan kansa. A halin yanzu fa wancan system da kuma wannan system na Kim Jong Un suna neman su kamanceceniya. Kuma fa tun shekarar 2022 ne aka fara shirye-shiryen building wannan system a North Korea. Da yake masana siyasar duniya fa a halin yanzu suna ganin cewa fa shugaba Kim Jong Un yana ƙara hatsari da ƙarfi a duniya. Yau ku ji an ce yayi fareti a can, gobe ya gwada makamai a can, jibi yayi kaza, gata yayi kaza, ƙarfin soja ta ko ina. Kuma fa duk wannan abin yana yi ne domin ya nuna wa makiyansa irin ƙarfin da yake ƙarawa kullum, domin shi bai zauna ya shantake a zaune ba. Kuma fa ana tunanin cewa wannan sabon tsari da aka yi a North Korea yana da alaka ne da wancan kisa da aka yi wa Ali Khamenei a Iran. Kamar yadda kuka sani, rana ta farko ta wannan yaƙin aka kashe shugaban su. To dama idan irin wannan abu ya faru ana kallo ne a ɗauki darasi. Abinda tunani fa ake, wannan ba wai officially ba ne. Abinda ake tunani, shugaban Kim Jong Un yayi wannan ne saboda shi ma ko da haka za ta faru da shi. Ko da irin wannan abu ya faru da shi, automatically za a ɗauki mataki, babu magana sulhu ko kuma a ce wai a bari sai gobe. Kuma dama kamar yadda kuka sani, a halin yanzu makiyan North Korea fa za a iya cewa America ne da South Korea. Iya abin da duniya da take iya gani kenan, waɗannan ƙasashe biyu su ne suke dan adawa da ƙasar North Korea. Kuma idan ba ku manta ba, ƙasar America ta Donald Trump ita ce ta wancan aikin akan Ali Khamenei. Shine fa ake tunanin cewa shi ma yayi wannan ne saboda koda irin ta kwana ɗin nan. Amma dai har zuwa yanzu wannan tos din fa ba a tabbatar da shi ba, duk da yake mutane suna da tofa albarkacin bakin su game da wannan lamari. Kuma ku faɗa mana menene ra'ayinku game da wannan al'amari da yake faruwa ma da comment section. Zuwa anjima ko wani sabon labarin.
Alamu sun fara nuna ƙarshen ƙasar Isra'ila ya zo a daidai wannan lokaci, domin a halin yanzu shugaba Kim Jong-un na North Korea ya sha alwashin bambame birnin Tel Aviv da ma ƙasar Isra'ila baki ɗai muddin South Korea ta taimaka ma ƙasar America wurin yaƙar ƙasar Iran. Tabɗijam, ana wata ga wata. Wato abin da yake faruwa shine Donald Trump ya roƙi South Korea da ta taimaka masa da sojojinta wurin yaƙar ƙasar Iran domin a je a buɗe mashigin Hormuz ta ƙarfi, wanda ita South Korea ɗin ta ce ba ta amince ba, kuma ba za ta ba da sojojinta a je a yaƙi ƙasar Iran don a buɗe mashigin Hormuz ba. To duk da yake South Korea ta ce ba ta amince ba, shugaba Kim Jong-un na North Korea Ya fito ya yi gargaɗi, ya yi barazana, ya ce zai tada ƙasar Isra'ila muddin South Korea ta taimaka ma ƙasar America da sojoji aka yaƙi ƙasar Iran, to shi kuma zai ƙaddamar da munanan hare-hare a kan ƙasar Isra'ila. Kun san ai ita America allies ɗin South Korea ce, shi kuma shugaba Kim Jong-un allies ɗin ƙasar Iran ne. To idan ita South Korea ta taimaka ma abokiyar ta America wurin yaƙar ƙasar Iran, to shi kuma zai bambame ƙasar Isra'ila, ita 'yar gatan America ɗin. So a halin yanzu dai wannan gargaɗi da shugaba Kim Jong-un ya yi ya ja hankalin duniya, mutane ya tada mutane da hankali, domin mutane sun riga da sun san cewa shi ba mutum bane wanda ya cika farfaganda ko yaɗa maganganu. Shi idan ya ce zai yi, zai yi. In ya ce zai yi, kawai zai yi. To sun tabbatar da cewa idan har South Korea ta taimaka ma America, shugaba Kim Jong-un zai iya bambame Isra'ila. Kuma shigowar North Korea cikin wannan yaƙi, magana ake ta yaƙin duniya.
Gwamnatin Iran ta fitar da sanarwa game da data cables da suke tafiya ta ƙasan Strait of Hormuz. In ba ku manta ba, akwai wasu cables da ake amfani da su na network. Wannan cables ɗin suna da alhakin ɗauka networks irin na network ɗin banki, military communication, network ɗin waya, network ɗin kira, network ɗin shiga Google da YY. Duk waɗannan cables ɗin su suke ɗauke da waɗannan abubuwa, su suke baza shi cikin duniya da wasu abubuwa makamantan haka, wanda akwai kamfaninnika su irin su Microsoft da su Huawei sun kashe billions of dollars watan wurin yin waɗannan cables ɗin domin a tura networks a ƙasashen duniya da kuma ko'ina. Wato wannan cables ɗin yana ɗauke da network ɗin internet network kaso 20 na duniya wanda ake amfani da shi, wanda muke kira muke wa. Idan yau za a yanke wannan cables ɗin, da mu riƙa samun matsaloli na network. Iran ta fitar da sanarwa bayan jiragen ruwa, yanzu cables ɗin da suke ƙasa Iran tana buƙatar sai an sake biyan ta kuɗaɗe domin kula da su. Wannan daban. Sannan kuma za kamfanin da suke cikin Iran su za su ke da alhakin maintenance, wato su duba in akwai wani matsala da wasu abubuwa su yi gyara akai, kuma a sake biyan wa'annan kamfanonin. Kuma duk wani mataki da za a ɗauka, abu da ya shafi bayanan sirri da kuma data da komai da ya shafi wannan cables ɗin, zai zama ƙarƙashin supervision ɗin gwamnatin Iran ne, saboda territory yana ƙarƙashin ƙasan ta. Wannan yana daga cikin sabon sharuɗa da Iran ta gindaya bayan na jirage kuma na Strait of Hormuz. Still yanzu na cables ɗin Iran ta buƙaci sai an biya ta kuɗi ita ma a cikin su. Ka gane? So yanzu ba a ma gama rikici da Amurka akan na Strait of Hormuz ba, yanzu an koma ma yanzu cables ma Iran sai an biya ta kuɗi, saboda dama bai saba dokan ƙasa da ƙasa ba, bai saba dokokin United Nations ba. Kawai Iran ne tun can bata mai da hankalinta sai an bata kuɗi da wasu abubuwa, saboda ta san da zaran ta fito da wannan magana zai haifar da rashin zaman lafiya, za a nima dama ana jin haushin ta, an takura ta. So tun da yanzu an kai matakin da ana wannan gaban da a sake sabon al'amura, shi za muka gaya muku cewa bayan wannan yaƙin abubuwa ba za su ci gaba da zamowa daidai ba. Kuma ba a gama yaƙin nan ba, kuma ba zan ce maka an kusa gama ba a yanda abubuwan suke tafiya ba, amma ka duba yanda Iran idon ta ya buɗe akan wasu dokokin da da haƙoƙinta ne bata damu da su, yanzu tana buƙatar dole sai an bata. Amurka ta shiga wani ƙalubale. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.
Jama'a, kowa ya koma ga Allah da fitin. Jami'an leƙen asirin ƙasar North Korea sun tabbatar da cewa shugaban Amurka Donald Trump yana nan yana shirye-shiryen yadda zai kai hari ya kashe shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un, kamar yadda ya waje shugaban jagoran juyin jihali na jamhuriyar musulunci. Wani dalili yasa jiya suka haɗu da 'yan majalisa suka sa hannu akan cewa duk wata ƙasa ta farmake su ta kashe musu shugabansu, ko wannan shugaban ko wanda zai nan gaba, sun riga sun yi tafaki za a fara amfani da nukiliya akan wannan ƙasar. Za a farmake ta da makamin ƙara dangin nukiliya, kuma aka fara farmake ta sai an farmaki ko ina a ƙasar, yadda zai kasance ko ƙasa ko ciyawa ba ta iya fitowa ba. Jama'a, idan akwai wasu abubuwa da baka ƙara sha ba, ya kamata kowa ya ƙarasa a yi guzurin gobe kiyama, domin a koda yaushe duniya na tsita shi.